بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya dasa ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa kawo mu wannan safiya ta Alhamis, 3 ga watan Sha'ban, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Ƙofar Gayan, cikin ƙaramar hukumar Zaria, a kuma jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da darasi cikin wannan littafi mai dimbin albarka, Nida'u ila Murabbina wa Murabbiyat Litawjihil Banina wal Banat, na Muhammad Jamil Zainun, wanda muke karantawa irin wannan lokacin. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu ya tsaya a wazifatul muallim, aikin malami ko aikin mai tarbiyya. Mun ji abu na farko shine ya zamo cewa mai tarbiyya ya tarbiyyanci abin da yake tarbiyyanta ko yake karantar da shi, idan malami ne, wurin tsaftace aƙidansa, abin da zai ƙudurta ya zama cewa ya cusa masa aƙida ta tauhidi, kaɗaita Allah shi kaɗai, kuma a kowane yanayi, duk wani suluk ɗinsa cikin jin daɗi zai koma zuwa ga Allah, akasinsa zai koma zuwa ga Allah. Walillahi ghaibus samawati wal ard wa ilayhi yarji'u al-amru kullu fa'buduhu wa tawakkal alayhi. Wannan zuwa ga Allah ake mai da komai, domin komai din nashi ne, shine walillahi ghaibus samawati wal ard. Sannan kuma wa ilaihi, zuwa gare shi ne, yurja'u al'amru kullu, ake mai da lamari gaba ɗaya. Fa'buduhu, bautata masa, wa tawakkal alaihi, sannan ku dogara gare shi. Sannan kuma abu na biyu cikin aikin mai tarbiyya shine ɗora shi, ɗora abin da yake tarbiyyanta akan sunnan manzon Allah, cusa masa san annabi, don Allah ya ce: "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Allah mai gafara ne mai rahama. Haka dole ya zama an cusa ma wanda ake tarbiyyanta san manzan Allah ta hanyar biyayya gare shi da tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka samu wannan, to in Allah ya yarda yaro zai taso da ɗabi'u na gari. To za mu ɗora. Malam ya ce min wajibatil muallim, yana daga cikin abin da ya zama wajibi ga malami ko mai tarbiyya. Wannan kuma duk wani wanda ka san zai taso a gabanka, kai za ka kula da shi, to waɗannan abubuwa ya zama wajibi gare ka, sawa'un uba kake ko a'a malami ne. Malamin nan za ka karantar da addini ne ko za ka karantar da wani abu ne na abin da ke da alaƙa da duniya. Dan ya zama waɗannan abubuwa baka lizimce su ba akan abin da kake tarbiyyanta, to ka ha'inci wannan abu. Kuma idan ya taso zai zama baka ba shi haƙƙin shi ba daga nan har gaban Allah. Malam ya ce na ɗaya, ilqa'i salam alal muallim idza dakhala al-fasal, an yusallima fa yaqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ce yana daga cikin wajibi na malami ko mai tarbiyya shine ilqa'us salam, jefa sallama. Ka shigo cikin gida ka ce assalamu alaikum. Ka shigo class ka ce assalamu alaikum. Ila mun gane wannan da kyau, shi yasa ga a nan ya ce idza dakhala al-fasal an yusallima, yayi sallama, fa yaqulu, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce amincin Allah ya tabbata gare ku da rahaman Allah sannan da albarkarsa. Duk duniya ba wata sallama mai, ba wata gaisuwa mai albarkan wannan ba shi. Da yau ka ce ina good morning, eh, safiya mai kyau, bata kai wannan ba. An tashi lafiya, bata kai wannan ba. Kila mun gane wannan da kyau. E karo, bata kai wannan ba. Duk da na sori jam, ita ma dai bata kai wannan ba. Duk bata kai ba. Duk wani abu da ka sani, wannan ɗin dai ita ce. Domin ita ce Allah ya ce fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyib. Ga mu wace ce ta da wannan sau. Fasallimu ala anfusikum, ku yi sallama kan kawo. Sai ce tahiyatan, gaisuwa, min indillahi, wanda take daga wa? Daga Allah. Mubarakatan, sannan mai albarka, kuma ɗayyiba, daddada. Kila mun gano wannan da kyau. Yace wali alama anna hadha suluk al-islami azim. Yace sannan kuma ya sanar, ya sani cewa lalle wannan suluk na musulunci mai girma ya ƙawi, yakan ƙarfafa aw asarral muhabbati, ko kuma yakan ainihin ƙarfafi tabbatar da soyayya wa thuqati, da aminci, baina tullab, tsakanin ɗalibai, ba'dhum ma'a ba'd, sashin su tare da sashi. In dai aka jefa musu sallama, to sai kaji kana son su suna son ka, sai kaji suna son junansu. Za ka rinka jin ana faɗa a class ba. Gidanka matukan kana jefa sallama aminci, ba za a rinka tashin hankali ana faɗace faɗace ba. Ba za a yi kaji ana faɗa ba. Za su ji, za ka ji suna son junansu, soyayya zai shige su. Kun gane wannan? Wa bainal muallim wa tullab, haka ma tsakanin malami da ɗalibi, tsakanin malami da ɗalibansa, sai ya ji yana son su, ba zai ji yana kayar da su ba. Kaga fa duk rashin yi wannan ne fa yasa ƙiyayya ke shiga tsakanin malami da ɗalibi.
Malami ya je yana sha'awar ya cuci ɗalibi, ɗalibin ya je yana sha'awar bala'i ya faɗa wa malami, musamman malaman jami'o'i, ko ba haka ba? Yanzu ya ƙirga wanda zai kayar, ya ma ƙirga, ya tsara wanda za su ci jarabawan shi, sauran kuma zai nemi abinci a jikinsu. Haka ne ko ba haka ne? Ya ce su mai magana ta wasu, ya ce to ga account number ne da yana ne kana son ka daga. Maza da mata, ka ganin ba soyayya, ba ƙauna, ba kyakkyawan fata. Bai tsaya akan ɗaliban ba, ƙasan ne gaba ɗaya, domin nan take ka kashe su. E, kai kaɗai da baƙin tunaninka, kai kaɗai da baƙin kwaɗayinka, ka sa mutum 10 sun baka kuɗi, nan ka ja ma ƙasa bala'i. Su ma waɗannan su 10 nan gaba, da kai kaɗai ne, yanzu su ma haka za su koma suna cutar na ƙasa da su. Kai ka cuci mutum 10, su kuma kowa ya cuci goma goma, kaga an cuci 100. Haka ne ko ba haka ne ba? Duk daga haka ƙasa ta lalace. Rashawa kawai, hanci kawai. Duk wanda ya samu wata dama zai tsula tsaye shi. Yanzu shugaban hukumar alhazai ne ba, Farfesa Sheikh Sale Pakistani Kano, yayi nan an sa shi a gaba tun a aikin hajjin bana, idan muka dinga yin ma wasu mutane raddi a can. Me yasa? Saboda bai yarda da hanci, bai yarda ba, kaddai alhaji ya sha wahala. Da yanzu aikin haji a bana ya haura miliyan 10, amma ji yadda ya shiga ya fita, sauƙi ma aka samu. Wanda suka biya aikin hajin baran can wanda aka cuce su kan ya zo, sai da ya kwato kuɗaɗen, ya kuma ce kowa ya kawo akan namban shi ne shi ya tura mashi. Wasu abubuwa wanda gayi nan a Saudi Arabia wanda an ije su majana, mutanen ma'anan sun koma sun rinar da shi, sun rinar da shi, ya zama kuɗi. Shi kuma sai da ya koma ya gano source ɗin. Duk wa'innan abubuwa aka bi, duk aka rage abubuwa. Amma kullum ba su yarda ba ne, kullum bai iya jagoranci ba, saboda ba za a yi cuta ba. In ka ji shiru, to shi kenan, kashe mu raba. Wasu kujeru da aka gano su wanda ake karkatar da su, duk ya daƙile ya riƙe. Isa ga bara an tattafa aikin hajjin da yawa. Kun gane wannan da kyau ko? To duka daga irin wannan ne sai zama gaba ɗaya babu ƙauna tsakanin sama da ƙasa, tsakanin shugabanni da talakawa, tsakanin malamai da ɗalibai. Saboda haka sallama yana daga cikin abin da ke sababar da haka. Yace zalika la'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Mala ya ce wannan fa dalili saboda manzo Allah ya da mace Allah sabata a gare shi ya ce: awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Bana nuna muku wani abu ba wanda idan kuka aikata shi za ku so juna? Shi afshi salama bainakum, ku watsa sallama tsakanin. Mala ya gutsuro hadisin ne. Hadisin ya fara da la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku yi imani ba sai kun ji kuna son juna. Eh, ba za ku zamo mummunai ba sai kun ji kuna ƙaunar juna. Indai kuka ji kuna ƙyaman junanku, Ko imani ne yake ƙasa, ko a gida ko a waje. Matsayinka na uba, ka ji kana jin zafin 'ya'yanka, haƙoƙansu kana da hali ka ƙi ba su, ka cuce su. To bayan arham da ke tsakanin ɗa da uba, to akwai ƙarancin imani. Haka a matsayinka na malami, haka a matsayinka na ɗan uwa da ɗan uwa, ka ji kana baka sha'awarsa. Uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, to duka matsalar ta imani. Wala tuminu hatta tahabu. Awala adullukum ala shay'in, banna nuna muku wani abu ba, inji manzon Allah. Idza fa'altumuhu, in kuka aikata shi, tahabbtum, za ku so juna. Yace afshi salamu bainakum, ku watsa sallama tsakanin. Eh, wannan yana daga cikin abin da zai sa ka ji kana kaunan sai na kaunanka. Kaga sinadari na kaunan juna ba kuɗi ba ne. Yanzu mun juyar da wannan, kai dai a baka kuɗi, a baka, a baka, a baka, har yanzu baka koshi ba. Wallahi ko ƴan izalan farko abin da ya karfafe su ke ka ji ya ce assalamu alaikum, su watsa ma yara. Duk da haka muka ji muna son su, su watsa ma yara, su watsa ma junansu. Amma sai mutum ya ganka ya abu san kam ɗariya, ya wani shan mur yana takama, bai da garanti zai ƙara minti 5 bai mutu ba. Ko ba haka ba ne ba? Kai ma ka gan shi ka sha mur, duka kun azabtar da junanku. Wai shi abin da ya sa ya sha maka mur, to ai baka bashi, baka da wani amfani a wurinsa. Kai ma baya baka, bai da wani amfani a wurinka. Allah gafarta malam, wallahi duk kuna da amfanin junanku, duk kuna da amfanin junanku, kuna raye da kun mutu. Kana raye da ka ce assalamu alaikum, lada 10, wa rahmatullahi lada 20, wa barakatuhu lada na 30. Wani sahabi sai zo ya samu ɗan uwan shi ya ce mishi zo mu je kasuwa, je mu yi kasuwanci kawai mu samo riba. Sai ya ja shi sun tafi su zaga rumfa rumfa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai su a shakaf sai su dawo. Suka dawo, ce to Allah ba mu alheri, shi ka ga mun samu na yau. Gobe ce zo mu je kasuwar nan, gaskiya ai ba za a zauna kawai ba, wannan riba ruwa ruwa. Suka tafi suka zaga suka yi sharkaf suka dawo. Wanda uku ya ce zo mu je, ce ban zuwa. Da ka ce za a samu riba kawai muna zuwa kawai mu zaga rumfa mu tawo. Ya ce awo ɗan uwa, shi baka gane ba, ga yadda abin yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lada 30, mutum nawa muka gaisa? Kila mun gane. Saboda haka wannan na daga cikin abin da ke sababar da soyayya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace rawahu Muslim, Muslim. Wala yughni an salamu kalimatu sabahul khair aw masaul khair. Mala ya ce bai wadatarwa, bai wadatar da kalmar sallama. Kawai ka haɗu da ɗan uwanka ka ce sabahul khair aw masaul khair, wannan bai wadatar, sai dai ayi sallama. Wala ba'sa biha ba'da salam ma tagayyirin laha. Yace amma babu ne a ce sabahul khair, masaul khair, amma bayan an yi sallama. Kaga ashe koda gaisuwa ne 'ya'yanka in suka shigo suka ce su fara da assalamu alaikum, cewa alaikum assalam, to ina kwana.
Matanka ta fara da assalamu alaikum, babu laifi daga nan kuma ta ce to an kwana lafiya. Kaga bayan an yi ginshiƙin, babu laifi a yi wannan. Wani uban da za a za su ce salamu alaikum, ya ce kun je kun kwafo rashin mutunci ko? Ko ba haka wani a rashin tarbiyya. Kasa akwai wanda ba a mun sallama ba, wallahi ba ka mun sallama, wai raini ne, raini ne. Ko wani na nan ina da dangantaka da shi, in na zo zan tsaya in ce assalamu alaikum sannan gaishe su. Ashe wai shi abin yana kona mai rai. Ran nan sai wani yaro yana nan ina tare da shi, sai ya je ce assalamu alaikum, ce aha, ce aha, kai ma za ka ɗauki rashin mutunci irin na wani ko za ka ɗauka ni ne za ka yi musallama. Yanzu shi a wurin shi sallama shi ne mai rashin mutunci. Duk lokacin daga 'ya'yan shi shaye-shaye suke, sace-sace suke, ba su yi rashin mutunci. Ina mara mutunci wanda ya ce mai assalamu alaikum? Kaga tunani ya lalace, ko ba haka bane? An yi girman kasuwa, girman kawai. Dole sai an kula da wannan jama'a. Yace to babu laifi bayan ka ce assalamu alaikum, to ka ce sabahul khair, masaul khair. Ma tagayyirin laha, yace tare da canza ta ita ma, ka an ya kuli ka ce sabbahaka Allah bi khair maimakon sabahul khair. Kila mun gane, safiyan alheri, a sabbahaka Allah. Kila mun gane ma'ana Allah subhanahu wataala ya kawo ka safiya da alkhairi. Eh, can safiyan ne kawai, ko ba haka ba? Wala Allah a wannan safiyan wani na ciwon kai, kila ka tashi ba kokon ce good morning, kuma ka tashi ba sisi, na gudu anan, ai ba shi ko ba haka ba? Sabahul khair, safiya mai kyau. Kila babanka ya mutu a ranar, amma sabbahaka Allahu bi khair, Allah ya kawo ka safiya da alkhairi. Sai ya zama ajaba da amrul mu'min, inna amruhu kulluhu khair. Duk abin da ka zo inda kai mumuni ne, to alheri ne gare ka. Fata amil ma'anar du'a, kun gani ko? Sai ta ɗauki ma'anar mai addu'a. Allah ya sa ka zo safiya da mai da alheri. Kun gane wannan da kyau? Wala budda, yace babu makawa, huna min tambihi ala shay'in muhimmin, babu makawa yace mala yace in fadakar anan akan wani lamari mai muhimmanci. Kun gane wannan da kyau? Kad yace kad waqa fihi kathirin min muallimina, wanda da yawa daga cikin malamai sun fada cikin wannan, sun fada. Samahumullahu, yace Allah ya girmama wa'annan malaman. Ta'thiran bil adat, wanda wannan abu ya tasirantu, al'ada ya tasirantu gare su, wa taqali, da ainihin taqalidanci. Wa huwa tamathala, wa huwa ko tamatthulu talabatu qiyaman li muallimihim za'imina anna hadha min adabil matlub. Yace shine dora ɗalibansu akan da zaran malami ya shigo ɗalibai su tashi. Da ɗalibai da malami ya shigo aji, ko ba haka ba, sai yara suna zaune sai me su miƙe suna good morning sir. Ai ko sa ne dan an jima ma saniya za ta shigo, ko ba haka bane ba? Wani masinja ne, lokacin ana da masinjoji a wani aiki, sai aka kawo, in ya zo Kafin ogan ya zo zai share ofis ya komai. Sai oga idan ya zo, sai masinja ya shigo, ya zo ya ce, "Good morning, sir." Ya ce, "Good morning." Zuzzuba mishi abin da zai zuba mishi, ya koma gefe. Dan an jima idan an buƙace shi, sai ya matsa ƙararrawa ƙirlililil, sai masinja ya zo, in na takarda ne ya bashi, in na baƙo ya ce ya shigo. Wannan sai aka ce mishi an ɗauke oga fa, an ɗauke oga. Sai aka kawo wata. Da gari ya waye, ya zo ya gyaggyara ofis, yana jiran oga ya zo. Yana leƙawa sai ya hango ɗan kwali. Ya saba ya ga facing cap ko ya ga an tace kai. Yana zuwa tinkare ta, ce, "Good morning, saniya." Shi tun da dai jiya ana cewa mene sir, to yanzu ba saniya. Good morning, saniya. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka duk rintsi ka gane cewa malam ya faɗa, ya ce da yawa ya faɗa zuwa ga malamai. Shi ya yi musu tasiri cewa da zarar malami ya shigo sai a miƙe, musamman malaman boko, wasu har makarantun islamiyya. Za'imina anna hadha min adabil matlub, suna ruwaita cewa wai wannan abin so ne, wa annahu ramzun litawqir muallim wa tabjilihi, wai ma wannan alama ne na girmama da kammama ma malami. In an hango shi kawai ai me a miƙe, wannan alama ne na girmamawa ma. Kun gane wannan? Malami ya ce wa qad akhda'u, haqiqa malaman da suka tafi akan wannan sun yi kuskure. Eh, duk malamin da yake da kasdin wai in an hango shi ai me a miƙe, ya tafi akan kuskure. Fa ma yusamman hilafu shar, ya ce ba a kira abin da ya zamo sabo a kira shi shari'a. Kun gane wannan? Yace fa ma yusamma hilafu shar'i adban, ba a kira abin da yake sabo, ya saba ma shari'a, ce wannan ladabi ne. Illa fi qamusul mu'ridina, ya ce sai dai mu'ridina an shar'i Allah, ya ce sai dai in ka ga wannan to a cikin kamus ne, littafi na wanda suka karkace ma shari'ar Allah. Eh, wannan tsari ne na Turai, tsari ne na karkatattu, ba wai shari'a ne ba jama'a. Kun gane wannan da kyau ko? Yace zalika an Anas bin Malik, wannan kuma ya zo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce ma kana shasun ahabbu ilaihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce babu wani mutum da yafi soyuwa gare su irin manzon Allah. Wa kanu idza ra'ahu, ya ce sun kasance in sun hango manzon Allah, lam yaqumu lahu, ba sa miƙe masa. In sun hango shi ba sa miƙe ba. Kaga duk an canza abubuwa. Kun gane wannan da kyau ko? Lamma ya'lamuna min karihati zalika, saboda abin da suka sani na annabi yana kyaman haka. Shi annabi yana kyama a hango shi a miƙe. To ina ga wanda shi kuma so yake in ka hango shi ka zube. Billahi lazi gumma na miƙewa da zubewa. Haka ne ko ba haka ne ba? Wai shi da ka hango shi kawai kai me ka zube. Wani ma har a cire mashi hula, ɗan iska ai. To na yi sallah da hula na, ban cire hulan ba. Sallah fa da ne ban cire hula ba. Kawo ga iyakan ƙurewa ganawa da, amma kai kuma na ganka mai wari, wanda wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ana shinshi na duwawun ka zaji yana wari. Duk wannan suturan da ka gama sawa, wallahi bai cire wannan warin duwawun ba. Dan an jima za a ga kayi bawali, dan an jima kayi bayan gida, ko kuma a ganka wa a faɗa a cire hula. Ko ba haka ba?
In an jima kuma ka raina mu, ka ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Ya an ce in an gaishe ku da wata gaisuwa, ko rama da mafificiyarta, aw rudduha, ko kuma me, ko kuma ku mai da ita makamanciyarta. To a wannan ayan za mu karanta yadda kai ka karanta fassara tara gamza. To ai kai ne idan ka hango ɗalibinka za ka faɗi, ko ba haka ba ne ba? Kai ne za ka faɗi, kai ma za ku faɗi tare ne. In ko za a yi ahsani min haɗin, to za ka kwanta ne. Shi da ya zo ya ce maka assalamu alaikum, sai ka kwanta. In ɗa ne ya zo gaida uba, to uban abin da zai yi, zai mai zai kwanta ne. In ragabza za a yi, sai ka kawai mutum ya zube ƙasa. Kuma wallahi ka ga ɗaliban an tarbiyyance su, an raba su da sunnan Annabi, domin ita bala'in bida'a kenan, duk inda ta kunno kai to tana yaƙi da sunna ne. Shi yasa da kun batta za a waye gari a nemi sunna a rasa. Yanzu ya ga sun jero da malaman da ɗaliban, ko uba kaga yana tafiya da 'ya'yan shi, kana zuwa sai kaga ka ba uban hannu, kana ba yaran, sai ga suna kyama, ko ba ka ba, suna baya, saboda ba a koyar da su ba. In ɗaliban ne kaga sun haka, suna ta son sai sun duka maka, ko me zai ƙara maka uku? Duk waɗannan ma anzalallahu biha min sultan. Shi yasa kaje Anas dan Malik da kanshi yake wannan magana, ya ce saboda Annabi yana kyama. Yace wannan hadisi sahihi, rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi. Lam yaqumu lahu, ba sa miƙewa, da ba sa miƙewa shine ko ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bi da mace Allah sabata gare shi, yuhazziru nasu min adatil qiyam, kai yana tsoratar da mutane akan al'ada na in an hango mu fa a miki. Ya kasan wannan, kun gane wannan da kyau ko? Yace domin ya ce man ahabba an yatamassala lahu an-nas bil qiyam, an yatamassala lahu an-nas al qiyam, duk wanda yake so mutane da sun hango shi su miƙe, bal yatabawwa maq'aduhu minan nar, to ya nemi wurin zaman sa a wutar jahannama. Eh, maganan babba ce. Eh, dan an jima ka shiga aji kana jiran su miƙe, ka canza. Haka ne ko ba haka ne ba? Kaga duk an miƙe masa, ya zama ake wasu abubuwa duk da aka shigo mana da su ba karanta su addini. Irin wannan ne kaga duk mutanenmu, wallahi mutanen da suka kyamaci boko. Haka ne ba haka ne? Suka kyamaci boko ba gari ba gaira ba dalili, saboda ya dan karanta wannan, to kuma ya ga an shigo mishi da wani abu. Maimakon a lokacin su kuma su shiga ne su gyara. Mun yanzu duk amfanin makarantun nan a hannunmu kenan. Ba mai shigo min da al'adar tsiya, wallahi ba shi ko shigan banza na ga kayi, wallahi sai nema magana. Ba ruwa na an ganka wani malami wai kai kwas kwas kwas, wallahi ba ruwa na, zan yadda ba. Ko in ga dan malama ta shigo min da gele, ka taba ganin wata malama a cikin makarantar nan ɓangaren boko ta samu gele? Wallahi na kore ta, wallahi sai in kore ta, ta je can. Mun zo muna ɗiban malamai, wata yarinya wallahi manema mutumiyan kirki ne a shi, da ta tashi zuwa malam ta sawo matsatsin kaya, ta sawo irin ɗan gyalen ma ba ma dogo ba ɗan nan. To mun yi karatun allo da ita, na san babanta, babanta mutumin kirki ne, gidan kirki ne. To bata san nan makaranta na ba ne ba. Kawai na shigo na ganta ta yi wani tsammu duk ta haka. Na ce ba wance ba ne? Ta ce ita ce. Ta ce subhanallahi, kuma haka kika koma? Ta ce mu malam dan Allah kai haƙuri, wallahi malam ka san ba shigan mu ba ne. Ta ce duk aya matsaliki. Ta ce an ce ne wallahi in ba an wannan shigan ba ba a ci. Na rantse muku da Allah abin da ta gaya muku kenan.
Ta ce in ba an yi wannan shigan ba, an ce ba a ci. Na ce mata to ba a nan ba. Hijabin nan naki zabgege da na sani lafto, inda niƙabi ma ki ƙara abu namu maganin akwaɓe mu. Ba mai ce min lima wa kai, wanda ya sai ya ce min da ni. Kun fahimci wannan da kyau ko? Haka ta rayu a cikin makarantar nan har Allah ya karɓi kwananta. A nan ta samu miji, ta yi aure, ta yi haɗari a hanyar Kaduna ta rasu. Akwai wata ita ma malaman Arabiya ne, ita ma tana nan yanzu, ita ma haka na ganta da gyale, ta ce ai an ce ba a ci ne malam. Kaga shedanu kawai suka cusa. In ka zo haka to kuma ƙarshe 'ya'yanka sai su taso a haka a ƙyaman hijabi, malama ta kashe su. Yaronka ya taso a ƙyaman hula, malami ya kashe shi. Saboda akwai ba shi sa kuke gani wannan irin tarbiyyar ne har masallaci ba. Ko ba satin nan kuna ganin sai da na kasa magana ba ne wuta a nan. Sallah aka zo za a yi, ga yara da hulunansu da rigunansu da manya, ga yaro kawai ƙaramin cikinsu kuma da tirikwata wando, kuma da me, da ƙaramar riga, kuma ba hula, kuma shine liman. Wallahi abin da ya faru ke. Ni kuma ka san da malam ba na yarda an gani, musamman tarbiyya da kake ganin ta duk shi aka yi watsar abu ya lalace. A gani ai ko in kula, gobe wani sai ya zo maka da ɗan pant. Wallahi gobe wani zai shigo da ɗan pant. Kun manta ne, kun manta ne. A nan ana tarawih, shi ma haka na taɓa yi. Kawai zan fita kawai na ga yarinya kawai daga ita sai after dress, wai ta zo tarawih. Haba malam, ai wurin na gaya maka nan da nan kawai. To duk irin wannan shi ake gani a bari ya abubuwa suka lalace. Sai ga an taso yara sakaka kawai ba kwabo. Malam, a sallah akwai shuruɗin sihhati salat, akwai shuruɗin kamali salat. Wani ya ce to an yi sallah, sallan ba ta yi ba ne? Wai sallan ba ta yi ba ne a haka? Sai na ce a'a, ba za ka ce ba ta yi ba ne. Mene ingancinta? Har yanzu ba magana ta yi ko ba ta yi ba ne. Yawwa, yanzu ingancinta a zahiri ita muke magana. Na ce inda magana ne a buɗa. Sha Allah sa mu gama lafiya. Abin da ne niyya kuma in ce ka canza karatunka, ba su gane a hadarin da kai. Yanzu na ga ka shiga buluguto, ba su gane ba. Wallahi sai ka dawo ba gane ba. A cikin hadari akwai shuruɗin sahati salat, shuruɗin kamali salat, hatta sutura, hatta alimanci. Ko dubu wanda ya fi iya karatun Qur'ani, in sun zama ɗaya hadisi, in sun zamo ɗaya fiqihu, in sun zamo ɗaya har akbar sana, in sun zamo ɗaya har sutura, har sutura. Sai an duba a ga waye liman a can a can. Aku da ga limamin mu ai muna jin daɗi saboda a can a can ne. Ba ƙazamin liman ba ne, ko ba haka ba ne ba? Ga hulan nan a tsaye mana, shaddan nan na miƙe. Haka ne ba haka ne ba? Sai ka ji daɗi a sawo safa, a sa hizami. Ai da daɗi ka ga liman a haka. Yanzu shi da ya zo yana sallah a nan, da za a zo a ce ana neman mu a fada, dukkanmu ana neman mu a fada. Rigimanmu ne na mazan gudu mala, aka ce duk sarki na neman mu. Ranar na ga tsiya da wasali ƙasa. Wallahi wanda ban taɓa sanin shi da hula ba ya je ya aro hula, ya sa doguwar riga, wani ya sa babbar riga.
Wallahi gayu ne, bai taɓa sa hula ba. Yanzu za a je fadan sarki, sai fadan Allah. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka duk irin waɗannan yana da kyau mu gane su. Shi yasa ya faɗa, ya ce mana haba an yi tabasallahu nasa ko qiyaman faleta bawa yan sai ko huzu zinatikum inda kulli masjid, ku riƙe kawo. Yace mana haba an yi tabasallahu nasa qiyama falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yake so in ya hango mutane, in mutane sun hango shi su miƙe, to ya je ya tattali wurin zaman shi a wuta. Yace sahihu rawahu Ahmad ko? Yace wannan Imam Ahmad ne. Wa yajuzu li sahibul baiti, kun gani ko? Ya kamata ga ma'abocin gida an ya kuma ila istiqbali dhuyufihi, ne miƙe sanda ya hango bakinsa, aw ya kuma ila mu'aniqatin, ko kuma a ya miƙe je sumbaci bako qadiman min safar, wanda ya dawo daga tafiya. La'anna sahaba ta ya ce domin sahabbai ridwanullahi alaihim ku yaddan Allah ya tabbata a gare su, fa'aluhu, to sun aikata haka. Idan bako ya zo, to babu laifi in ka hango shi ka tafi a guje. Ina mun gane, ka je amma dan sumbatarsa. Wanda za ga Larabawa bana wani kaga sun tafi a guje sun rungumi juna, sannan kuma sun me sun sumbace ka. Amma wannan kuma kakka je ka rungumi yar mutane ka ce ai ba kuwa ce. Eh, kakka je ka rungumi. Wannan ana magana namiji da namiji, mace da me da mace. Kan kuma kai ka zama dan banza, dan luwaɗi ne, ka fake da me da waɗannan. Duk wa'annan yana da kyau magani. Akwai al'adun da yake ba namu ba ne. Kun gane wannan? Al'adun da ba namu ba ne ba. Su akwai wanda yanzu wani ke ba da labari, ya ce sun tafi abin nan irin makaranta haka da mutane daban-daban. Shikenan da suka haɗu da wani mutumin ko Pakistan ne ko China ne, su al'adarsu in aka haɗu da juna wurin girmamawa shine sai mutum ya taɓa ɗuwawunka. Mu kuma a nan duk wanda ya je taɓa maka ɗuwawu, mene sunan shi? Ɗan luwaɗi. Ya ɗan buga mai ɗuwawu, ya ce ashe kai ɗan mutumin banza ne. Ya ce daga yau ba ni ba ka, tunda taɓa ɗuwawun mutane ne kake. Ya ɗauki adawa mai zafi. Aka sulhunta su, me ya faru? Ya ce ɗuwawuna kawai kullum ya gani ya taɓa ɗuwawuna. Aka ce ah, to kai me ya kai ka? Ya ce inna lillahi, dan Allah ku yi haƙuri. Ya ce mu ai al'adar girmama mu ke na taɓa ɗuwawu. To kaga wannan al'adar su da me daban, in ya je can ya me yayi. Mu kuma nan duka mu koma mu yi sallama. Jama'an gane wannan da kyau ko? Ko kuma a'a, ka gaggan same mai yarinya budurwa ta rungumi ubanta. To nan kuma za a koyar da ita wani abu na daban. An ta zo ina kwana ina gaji, akwai al'adan da shigo da shi zai buɗe wasu ƙofofi kuma. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Amma su a nan ya ce babu laifi idan bako ya dawo daga tafiya ka je ka sumbace shi, domin sahabbai suna aikata. Wa huwa min ikrami dayf, yana daga cikin girman bako. Ya ce wa tarhibi bil qiyam wa tarhibi bil qadim, sannan kuma da faranta rai ga wanda ya dawo. Wala ibrata bi qawli sha'ir, ya ce kakka mai da hankali da maganar mawaƙin nan yake cewa qum lil muallim, ka miƙe ma malamin ka. Wa fihi tabajjilan, a ciki akwai girmama. Kadal muallim an yakuna rasula, ai malami ya kusa ya zama manzo. Yace kai banza da wannan magana. Li muhalifati qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin ya saba ma maganar manzon Allah. Allazi kariha alqiyamu lahu, domin annabi na kiyaman tsayi. Wa haddada, manzon Allah ya kuma kididdike man ahabbahu, wanda yake son an gan shi a miƙe, bi duhulin na cewa zai shiga wuta. Kun gane wannan? A ƙarshe mala ya ce ko ya ce ilman bi annal ihtirami la yakuna bil qiyam. Yace ka sani ba abin da ya kamata mutum ya sani cewa miƙewa baya nuna shine girmama. Kun gane? Bi annal ihtirami la yakunu bil qiyam, girmama ba wai sai an miƙe, bal yakunu bi da'a wa imtisal amr. A'a, girmamawa yana ga ɗalibi ya zama mai da'a ga malamin shi.
Wamtisal amr, da kuma bibiyan umarni. Malami ya ce maka kai kaza kai, to nan ne da'a yake, ba wai miƙewa ba. A ba kwa gani yanzu irin yaran nan, ai nutsuwan jaki suke ma iyayensu. In ya ga baban shi mai ya nutsu, ce na kwana baba, ina gajiya. Dan anjima kuma ya je ya saci agwagin mutane, a zo a kamo uban. Yanzu wannan natsuwan ai na banza ne. Ai kuma da ya ganka ma ya harare ka, tunda dan anjima ya jawo maka me, ya jawo maka fitina. Natsuwan maciji ne, zai sare ka ne kawai. Kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka abin da yake nuna da'a shine bin umarni. Wa ilqa'i salam, sannan kuma da jefa sallama in jama'a. Wal musafahati, da musafaha, ce assalamu alaikum. Kai yan izala farko sun yi ta wallahi. Muka zo masallaci, abin da ke kai mu masallaci muna jin daɗi, saboda da an gama sallah za su rinka ba mu assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ga rawani ga gini. Yanzu duk kun watsar, duk abu ya sallace ya zama lami kawai. Ba yi sa a yi ta gurojis a masallatan ba, maimakon a ji soyayya da son zuwa masallaci. Yanzu sai a zo a yi ta fitina, a yi ta gulma, a yi ta annamimanci. An koyi suna waje fira, cikin masallaci ma mai fira. Wani yana karanta jarida, wani yana latsa waya, wani yana latsa waya, wani ma yana buga waya ba ta kai yake mai yake yi ba. Isa nan da sai ya ga fitintunu da wani ya ɗan shigo a gan shi da ɗan haske, sai a fara mai hasada, fara mai hasada, ce zai ƙwace masallaci. Yana miƙewa ya nasiha guda ɗaya guda biyu, a ce a wannan bai hankali da shi. Idan an jima nan zai ce ba mu iya ba. Duk da haka ga yana wasu masallatan sun mutu ba baya, wallahi ba baya, saboda an ƙi jawo yara. Su mahaddata ne, ɗoɗana su mala, in ka mutu zai a daina yi. Ba Shek Habibu ya haya ƙaura ne Allah ya karɓi kwanan shi jiya ba. Ai farin cikinsa ya tafi an ci gaba, amma da ya tafi ya tsaya. Wannan malaman bid'a su suke da wannan. Ko su yanzu sun fara canzawa. Za a ga gida malami na ba da karatu, da ya kwanta ya mutu gidan ya zama kufai. To yanzu ko yaya dai za a dan nemo ko da wani dai dan mai dan fasali fasali, a ce ka dan rufe shagon nan naka, kasuwancin nan, zo ka zama halifa, ko da ba hali, ko ba ka ba ne ba. A ce dai dan zama dai a dan rufa ma gidan mene asiri. Haka kawai za dai a yi ta tafiya. To kaga hagun wasu, kai kuma ka kore su. Wallahi akwai masallacin da na sani daga fada da yara da kora yara, yanzu ina mai tabbatar maka ni da su suke gaya mu, sai lokacin sallan azhar yayi wallahi ba masu sallah. Yaran ga su suna ƙofar wuna ma ba a sanya musu ba, a horar da su, saboda ana koran su. Sai a zo ba masu sallah, ko a zo ta rana ma ba a yi sallah ba. Kaga ka cuci kanka. Jama'a an gano wannan da kyau ko? Ba abin da ke da daɗi. Shi sa mala ya ce abin da yake shine a jefa sallama, a yi musabaha wa gairaha da wani wannan min al'adab na daga adab. Allah ta'ala ya mana. Jama'a sai mu tsaya a nan. Wannan cikin min wajibatul muallim mun yi guda ɗaya ko? Dan karatu na gaba sai mu tashi na biyu da na uku zuwa illa masha Allah. Abinda makaranta da Allah shi babu lada, kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika. Shugaban malamai ya na'am.
Ya zo za ka iya tashi ka je ka tare shi, ba ko ya ziyarce ka, in ka tashi ka je ka karɓo shi.
Ba laifi.
Ko kuma baba yaro ba da ya'yan shi ya dawo ya je ya zo ya dawo ya zo ya dawo ya zo abinci da sauransu. Ka zo ka yi
Duk wannan ba laifi. Ai duk wannan kaga dawowa ne. Amma kawai duk in an hango ka sai an me? Sai an miƙe, shi ake magana. Kaga yanzu malami a cikin aji, ai duk in ya zo ne sai an me? Sai an miƙe. To kaga wannan ita yi malam yake magana akai. Na'am. Na'am. Duk yana ciki. Duk ya shiga ciki malam. Da ya shigo kotu duk ai me? Duk a miƙe. Wallahi duk al'ada ne wanda aka zaro shi a cikin littattafan da ba namu. Kun gane littafin Yahudawa ne da Nasara. Na abubuwan yana da kyau a baka gani limamin juma'a da ya shigo abin da ake so ya hau ne. Ina ya kamata suwa ya kamata su miƙe? Ai ma mu ya kamata, tunda yanzu zai ba su me? Zai ba sallah ne. To da ya shigo abin da ake so kawai ya nufi me? Ya ce assalamu alaikum. Ya ce assalamu alaikum. Ya musu me? Ya musu sallama, ya hau me? Ya hau mimbari. To kaga ai ta ɓaci. Ta ɓaci. To yanzu sai kaga wasu limaman sun shigo sai su je su duka. Sun hango wasu manya kuma su je su yi su gaishe su. Kaga ai ta ɓaci. Ka hango shi kuma ka je kai me? Ka gaishe shi. Ai a da ka dan karo ko abin da ake so kai me? Salamu alaikum, kawo mimbar. Kowaye a lokacin ai bai kai darajar wannan mimbar ba. Bai kai shi ba. Tun ma mu ne. Kai bari in gaya muku wani abin da ba ku sani ba. Wallahi a ƙarƙashin wa'annal masajidin lillahi wala ta da umma Allah ya hada, baya halasta mutum ya zo masallaci a ce wurin wane ne. Wallahi baya halasta. Kawai a ce wannan da duman wajen wa? Wajen wane. Bai mallake shi. Bai mallake shi ba. To duk irin wa'annan sun shishigo mu. Kaga an bar wuri kawai bawa ba kowa, wai ana jiran ya zo. Kai da ka zo fa, bayan manzon Allah ya ce da kun san abin da yake sahun farko da sai me? Sai an yi ƙuri'a. To ga sahun lafiya lau, an bar shi fari. Su wancan sun yi zuwa da wuri, manya ne. Ko kuma kun zo da wuri, an ce ba za ku yi me? Ba za ku zauna ba. Eh. Eh. Sai ya koma waje ya jira. Kun gani duk irin wa'innan mu ya kamata mu gyara. Malamin sunna ne. Malamin da shi wai an ije mashi wuri ne nan, wai nashi ne, an sa mai da duma ƙato. Wani wurin wai shi sarki ne, shi an ji an sa mishi ana jira yanzu. In yana so ya zo da me? Wasari'u ila magfiratin min. Ai rigirgi aka ce ai lahira shi ma yake nema. Lahira yake nema. Allah ya mana gudunmuwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.